أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka taku ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne wanda muka kawo maku shi tun daga watan Rajab, Sha'ban, gashi Allah ya kawo mu cikin watan Ramadan, kusan muna ƙarshe-ƙarshen wata ɗin. Roƙonmu ga Allah Maɗaukakin Sarki dukkanin ibadu da muka yi ya amsa mana, dukkanin abubuwa da muka buƙata daga gare shi ya biya mana, ƙofofin rahamansa da yake buɗewa a cikin wannan watanni masu albarka ya sanya mu mu cancanci shiga cikin wannan ƙofar rahama ɗin, alfarman manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Yadda al'adan shirin yake, kamar yadda kuka sani, mukan kawo aiki ko sallah da aka ruwaito a cikin darare, da kuma addu'a da ake a ranaku, da kuma nukudodi muhimmai da suke cikin addu'a ɗin, domin fahimtan waɗannan saƙonnin da suke cikin addu'a ɗin a lokacin da muke isar da saƙo ɗin. Yana da matuƙan fa'ida haka ɗin a cikin rayuwarmu, kuma da tasiri a cikin rayuwarmu na duniya da ranar gobe kiyama. A yau insha Allah za mu kawo sallah da ake yi a dare na 25. A kafin sallah ɗin akan so a yi wanka wanda yake kakkaɓe zunubai, wanda zunubai da bayi suka yi, wannan wanka ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta ta zamto, kamar yadda ruwayoyi suka ruwaito, ana fatan ya zamto mutum ya samu kuɓuta daga zunubansa sakamakon wannan ɗa'a da ya yi ma Allah a cikin wannan dare ɗin. Muna roƙon Allah ya sada mu da wannan tagomashi ɗin. A dare ɗin na 25 ga watan Ramadan, abin da aka ruwaito shine cewa akan yi sallah raka'o'i takwas kamar sauran darare. A wannan raka'a takwas ɗin da ake yi, a kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya, sai kuma a karanta Kul huwallahu ƙafa 10. A sallah ne raka'o'i takwas, a na baya raka'o'i takwas ne kamar yadda shi ma muka yi ishara, sai dai wasu an bar su a buɗe cewa bawa yana iya karanta dukkanin abin da ya sauƙaƙa. So amma a wannan an ruwaito cewa ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai a karanta Kul huwallahu ƙafa 10 a kowace raka'a daga cikin waɗannan raka'o'i takwas ɗin. An ruwaito cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba sa lada irin na waɗanda suke yawan yawaita ibada, kuma Allah yake amsan wannan ibada ɗin. Bayan sun zamo masu ibada masu yawa, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi wannan ibadoji ɗin da suke yi. To, kwatankwacin ladan da Allah ya tanadar ga waɗannan, kwatankwacin irin wannan lada ɗin ake fatan bawan da ya aikata wannan aiki ɗin a wannan dare ɗin na 25 ga wata ya kai ya zuwa gare shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za mu rabauta kuma mu amfana da falaloli da ya tanadar a cikin waɗannan watanni masu daraja, masu albarka, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Kamar yadda al'adan shirin yakan kasance, bayan kawo abin da ya shafi salloli da ake a cikin darare ɗin, kuma akan kawo addu'a da ake a cikin ranaku tare da nukudodin da suke cikin addu'a ɗin. A yau insha Allah za mu kawo addu'a da ake yi a rana ta 25 ga watan ta Ramadan. A rana ɗin ta 25, addu'a da muke yi shine: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ja'alni fihi muhibban li awliyaik wa mu'adiyan li a'daik, mustannan bi sunnati khatamil anbiya, khatam anbiya'ika ya asima qulubin nabiyyin. Wannan addu'a ga ta gajeruwa sosai, gajeruwa ce sosai matuƙa, amma tana ƙunshe da abubuwa muhimmai manya. Addu'o'i ne gajeru wanda dukkaninsu a cikin waɗannan kwanuka ɗin ake yi, banda sauran addu'o'i wanda akwai wasu addu'o'in da yawa da ba mu yi ishara zuwa gare su ba da ake yi. Kowane dai yana iya komawa ga littafai. Kawai mukan yi ishara ga waɗanda suke da sauƙi ga wurin yi, sannan kuma lokacin da aka tanadar ma shirin zai iya ba mu daman mu yi, shine muke ishara zuwa gare shi. A gaban addu'a ɗin mun ce: Allahumma ja'alni fihi muhibban li awliyaik. Ya Ubangiji, muna roƙonka cewa Ka yi mana tagomashi da ƙaunan wanda kake ƙauna, masoyanka wanda ka zaɓe su su zama masoya a gare ka, wanda ka riƙe su masoya a gare ka, to kai mana tagomashi mu zamo masoyansu. Akwai abubuwa da yawa a cikin wannan kalmomi ɗin ko wannan jumla ɗin, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya maka tagomashi da son wanda yake so. Son wanda Allah yake so, kamar yadda Malam Bahaushe ma yana da magana, yana da karin magana da yake cewa masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka maƙiyinka ne, da wani abu makamancin haka. To wanda duk Allah ya so, idan muka so shi sai mu zamo masoyan Allah. Sannan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi, idan muka ƙi su sai mu zamo masoyan Allah. Sannan idan muka so maƙiyansa kuma sai mu zamo ma maƙiyan Allah. Yana da hatsari. Wato yana da hatsari kasancewa wa kake so kuma wa kake ƙi. Akan wani asasi ne kake son wanda kake so, kuma akan wani asasi ne kake ƙin wanda kake ƙi. To wannan faɗin da wannan addu'an da muka roƙa a wurin Allah cewa Allahumma ja'alni fihi muhibban li awliyaik. Bayan faɗin wannan roƙo ɗin, yana so ne a gaya mana a aikace cewa kaso wanda Allah yake so, kaso waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke su ya riƙe su a matsayin masoya. Wa mu'adiyan li a'da'ik. Bayan zamowanmu, bayan wannan cewa mu so masoya ɗin, ya kamata ma mu san a wannan gaba ɗin cewa idan muna buƙatar mu rabauta, ta wani hanya ne za mu iya samun rabauta? Akwai hadisi da ya zo daga Ma'asumi alaihi salam, yana cewa iza aratta an ta'lam anna fika khairan fanzur ila qalbika fa in kana yuhibbu ahla ta'atillah azza wa jal wa yabghudu ahla ma'siyatihi fa fika khairun. A ruwaya na cewa idan kana son kasancewa a tattare da kai akwai alkhairi ko babu alkhairi, to me zaka kalla? Sai ce fanzur ila qalbik, ka yi duba zuwa ga zuciyanka. Fa in kana yuhibbu fa in kana, in ya kasance yana son ma'abota da'a ga Allah, to kai ɗin kana kan alkhairi. Wa in kana yabghud ahla ta'atillah, in ya kasance kuma kai ɗin kana ƙin waɗanda suke ahalin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, wa yuhibbu ma'siyatihi, kuma yana son waɗanda ahli ma'siyatihi, waɗanda suke yin saɓo ga Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan sai ya ce falaisa fika khairun, babu alkhairi a tattare da kai. Wallahu yabghudu wal mar'u ma'a man ahabba, bawa yana tare da wanda yake so ne. Don haka son wanda kake so, ka so duk wanda ka so, ka ƙi duk wanda ka so. Amma idan ya zamo wannan shine ma'auninka, kana son wanda Allah yake so, to ka samu rabauta. In ya zamo ma'auninka shine kana ƙin wanda Allah yake ƙi, to ka samu rabauta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin masoyan waɗanda ya ɗauka a matsayin masoya, ya kuma sanya mu cikin maƙiyan waɗanda ya ɗauka a cikin maƙiyansa, mu yi ƙiyayya da su. Sannan mun nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin masoya ko kuma masu zamowa masu koyi da bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da faɗin mu cewa ya Ubangiji, ka sanya mu cikin waɗanda suke koyi da sunnan fiyayyen halitta kuma cikamakin annabawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa, insha Allah a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara ishara zuwa ga abin da ya shafi nukuɗoɗi na addu'a na 28 da sallan da ake yi a daren na 28 da kuma falala da suka ƙunshi a cikin waɗannan salloli wanda aka ruwaito a cikin ruwayoyi masu ɗimbin yawa. Muna roƙon Allah ya amsa ibadunmu baki ɗaya a cikin waɗannan kwanuka da waɗannan watanni da muke ban kwana da su masu albarka, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu dasa aya a nan sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.